Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryama, kamar kullum ku dai kun san wanda ya iya ya huta. Delegate taku ce ta birnin tarayya kuma ministan sharholiya ta Najeriya gaba ɗaya. Ramadan Mubarak, ina yi ma kowa, daukacin al'ummar musulmi, fatan samun dacewa a wannan wata mai albarka. A yau ɗin nan zan yi amfani da abin da na fi so ne, wato dajaja, dajajar ma Fil House. Ina so na gwada muku yadda za ku yi danderu da dajaja Fil House. Ina so ku yi raga-raga da kaza yadda ya kamata. Ina so ku yi sharholiya yadda ya kamata. Ku biyo ni ku gani shin ya zan yi danderu nan kuma da me zan haɗa shi. Abu ne mai sauƙi kuma ku kun sani duk inda ake dumu-dumu da kaji, to definitely Maryama na gurin. Ku biyo ni ku ga me Maryama za ta yi ya kuma za ta yi wannan danderu. To bismillah, ga dai danderu na kamar yadda kuke gani. Jama'a, ku duba dajaja, dajaja Fil House. To da farko dai wannan bayan da kika saba danderun ki ba ne, biyo nake gani. A haɗa wannan da doya, ya Allahu ya Rahman. To da farko a cikin pressure pot ɗinki zaki saka kazar ki ta gida. Kazar gida ta fi daɗi a danderu gaskiya, amma in na agric kike so sai ki da shi. Na saka albasa da tafarnuwa da citta, sannan na kawo waɗannan spices ɗin, kayan ƙamshi gaba ɗaya na saka, na saka kuma sinadarin ɗanɗano. Na juya shi sosai ya haɗe, sai na kawo ruwa na zuba. Ruwan da na sa za ku kalla bai gama shanye kan kazan ba, saboda kar ki saka ruwa da yawa, ba ma buƙatar ruwa da yawa tunda a pressure pot za mu yi, amma a tukunya zaki sai ki sa ruwan da zai dafa kazan yayi lugu. A nan ƙwaina ne guda huɗu, na saka albasa, tafarnuwa da citta da gishiri, na kaɗa shi, ga kuma doya da na dafa. Sai na saka mai na a wuta yayi zafi, sai na fara kawo doya na ina sa a ruwan ƙwai ina soyawa. To yadda nake soyan doya na, bayan na soya wannan, idan na cire shi nakan ƙara kuma sa shi again a cikin wani ruwan ƙwan again in kuma ƙara soyawa, wato double layer nake yi na ƙwai kenan kamar dai haka. Ku dai kun san ministan sharholiya. To a nan bayan na gama soyan doya na, a cikin pan na saka mai, na saka albasa, na sa curry da thyme, na jujjuya shi sosai, na saka albasa da wannan, sorry, jajjagaggen attarugu ne da tattasai, sai na saka sinadarin ɗanɗano, sannan na kawo soy sauce na sa, very very important, karki skipping ɗinsa. Na ɗan sa shi sama sama dai, sai na rufe na sauke shi. A nan danderu na, ko in ce kaza ta, gashi nan ta yi lugub kamar yadda kuke gani, kuma kun ga ruwan da ya rage a ciki, to perfect, haka muke buƙata. Sai ki kawo kazan nan ki juye shi akan wannan sauce ɗin, my sister, sai ki jujjuya shi ki haɗa shi kamar yadda kika ga ina yi. To daga nan bayan kin gama haɗawa kuma yayi, sai ki kawo murfi sai ki rufe. Idan kika rufe shi zaki bar shi na tsawon minti 5 zuwa minti 7 kafin dai ya ɗan ruwan ya ɗan shiga jiki, sauce ɗin komai ya haɗe, and shi kenan kin gama. Ki faɗa mini ya za a yi ba za ki tashi kan mai gida ba da wannan. Ina yan first Ramadan with Habibi? To ku zo ku BBC ku kalla yadda za ku yi wa Habibi wannan danderin mai tashin kai yadda ya kamata, ga kuma doya a gefe da za a yi pairing. Jama'a, ku duba kaza dan Allah. To Ramadan Mubarak to you all, ina yi ma kowa fatan a sha ruwa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu samu dacewa a wannan wata.